Su Murtala Sule Garo da Lamin da sauran 'yan daba da mutane 'yan ta'addanci, aka buɗe musu ƙofa suka shigo, tunanin cewa ai mutane masu daraja ba a tanda zo su yi wannan abu. Suka shigo cikin wannan guri, suka dinga ɗiban takardu suna yaga, suna dukan mutane, wanda a gurin ya hatsaniya ta tashi, guri ya hargitse. A lokacin ni na sa abin da suka zo yi. Sun zo ne da niyyar su ɗibi wannan sakamako na Gama siyayya ga wanda ake ta 62 polling unit, wato sakamakon akwati guda 62. Inda Allah ya sa bai ba su ankara ba inda wannan takardu suke, suna gaban shi collation officer na Gama ward ne. Sauri na kwashe su, na fitar da su daga cikin inda ake wannan fada. Na je na samu wani guri, saboda ana harbe-harbe, ana doke-doke, kuma baka za ka san iya adadin 'yan daban da suka zo da shi ba, balantana mutum ya wani guri. Na je na ɓoye domin wannan abu ya lafa. Daga baya, bayan ya lafa, na fito na ɗauka na je na kai wa police. Kuma lokacin da nake cikin ɗakin nan, ba ni kaɗai da akwai sauran jami'an tsaro wanda ba su da bindiga, kuma su ma suka razana suka shigo, wanda a kotu an tambaye na faɗi haka. Bisani na je na kai wa kwamishinan 'yan sanda na wannan lokaci, ya karɓa. Kuma a lokacin na ga Farfesa Riskuwa, wanda shine shugaban INEC na Kano. Aka kwamishinan ɗan sanda ya ce in bashi wannan takardu don ya ɗebo su ya koma ofis aje a ci gaba da aiki da su. Ya ce shi ya duba sai ga lafiyar su lau, ba wani abu da ya faru da su, amma ya ce shi ba zai karɓa ba. Kwamishinan 'yan sanda ya karɓa, in ya so da safe ya turo a karɓa. Safiya ta aka ce mu tafi da kwata INEC, muka tafi. Sai na ji labari sabo inda ya ce shi wannan takardu ba zai je da su ba saboda sun shiga hannuna ko kuma sun shiga hannun INEC. Fi sabilillahi, mutanen da sun zo da niyyar siyayya ga mana sakamakon zaɓe da mu mun san mun ci, shikenan sai a bar su yaga. A kowane ɗan jam'iyya da yake wannan gurin mai hankali ya san abin da ya kamata ya shi ne, tunda sun zo su yaga wannan sakamako ne na shi akwati 62 na Gama, ka ceci wannan takardu domin me? Domin kar ka su yi nasara wajen wato yaga takardu su hana shigar da Gama cikin wannan. Wannan shi ne ƙoƙarin yi a wannan lokacin, kuma na kaiwa 'yan sanda. Kuma in ba 'yan sanda ba, za ka kaiwa a lokacin? Su ya fi dacewa, su ya fi dacewa a kaiwa, wanda su ne za su tattara kayan da su ƙara miƙa a INEC. Daga baya INEC ta ce ba ta yarda da shi ba. Haka na rubuta a ciki, na faɗi wanda suka zo suke wannan, na faɗi duk abin da ya faru a wannan lokaci. A ƙarshe da aka zo kotu, aka ce lauyoyin Ganduje su tambaya, suka dinga tambayoyi wanda ba wasu masu yawa ba ne. Na farko suka ce ai an yi ƙoƙarin rubuta a agreement na cewa wannan Gama shikenan ka karɓe shi. Daga baya wannan agreement aka yayyaga shi, saboda haka ba a yi amfani da shi a wannan lokacin da ake maganar wannan karɓar sakamako ba, saboda baya cikin doka, baya hurumi, ko bayan da za a ce wasu agent na party sun je sun yi wannan agreement sai abin da bai dace ba. Saboda haka babu wannan takarda ta agreement din a kotu, ba inda aka shigar da ita a matsayin shaida. Abu na biyu, suka tambaya ina da biro. Na ce ina da biro mutum da ni collation officer ne, da dole zan yi rubutu. Suka ce saboda haka ba su da wani dogon tambaya, tunda ina da biro kuma na shiga wannan ɗaki inda na je na kwaci kaina da wannan takardu da wannan biro. Shi kenan, suka ce ba wani sauran tambaya. Daga baya suka je suka kitsa labari, abinda na faɗa daban, abinda kuma su suka je suka kitsa labari daban. Na farko suka ce wai tun da dai ina da biro kuma ga wani takardu da zan je in kai wa INEC, kuma na shiga wannan ɗaki kafin na samu dama dai a gama harbe-harbe da abin da ake, na je na kai wa police, to suna kyautata zaton cewa wai na gyara result. Kyautata zato. Ba inda aka tambaye ni a cikin wannan zama da aka yi na kotu, to da na shiga ɗakin na gyara ko ban gyara ba? A ca suka ko ina da biro, wanda na ansa. Kada Allah mutum ya kai mutum kotu a masa tambayoyi wanda yake ganin cewa wannan tambaya kamar ai ba wata a wace ashe sunoyi za su iya kitsa labari, wanda ita kuma alkali idan har ba ta da adalci za ta yi da wannan labarin da aka kitsa wanda ba gaskiya ba ne. Ba inda na ce na gyaran result, ba inda na ce na ɗauki biro a wannan lokaci na yi wani gyara. Kuma na gaya musu ba ni kaɗai ba ne, ni da security, amma ita tribunal ba ta yi da wannan bayani da ne ba. A ƙarshe suka kitsa labari, suka ce to lalle na yi gyara. To abin mamaki shine Result ɗin da na je na kai wa police, an kira police sun ce ba ban kai musu ba. Saboda haka police ba su kawo ba su da ba su yadda ma cewa result yana gurin su. Ita ta faɗa a cikin hukuncin da ta yi. Lauyoyin Ganduje ba su ce sun ga wani cuci case ɗin namu na Abba Gida Gida ba, zai yiwu ba. Saboda me? Mutanen ma da suka je suka butulci Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, daga shi kansa Gandola ɗin da aka yi goya shekara 16 har zuwa sauran wanda suka je suka butulci Kwankwaso don shi Gandola ɗin, ba mu ga makomarsu ba. Kowa ya ga makomarsu. Duk wanda ya cuci Kwankwaso, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zalunce shi, ya butulce shi, da ya koma ya taimaki Ganduje, ai mun ga ƙarshen sa, wahala ya sha. Kin yadda aka yi da shi, banda cin duniya a gurin a gindin Ganduje, me ake? Wane saruwa ne, wane saruwa ne, wane ce wane antifati, wane ce wane antifati, ba amana tsakanin su. Kowa ya san wannan shi ne zaka je kai wani abu, ka je ka ce zaka je kai amfana a wani ina me wanda suka je wahala suka sha ba. Nan Abdulmuni Koka ko ba a lokacin da muke campaign ya tare mu wai dan ya burge Ganduje, ya tare jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ta'addanci dan da ya burge Ganduje, ya burge shi. A ƙarshe me ya faru? A ƙarshe yanzu muka ji labarin cewa sun kafa kwamiti tun a lokacin gama sun kore shi daga jam'iyya, sun dakatar da shekara ɗaya. Aka zo aka kafa a state ma aka ce an dakatar da shekara ɗaya. To mutum da hankalin ba na gaba ake ganin zurfin ruwa, mutum da hankalinsa da wayansa zai ce je wani abu tafi wanda suka taimaki Gandola ma ba mun ƙarshen su ba. Yau Sa'adatu Babaji da ta yi butulci ina take? Ba sun mun yi abin da suke suka bakar da ita ba. Da aka zo duk wanda suka je suka ce ganin kamar sun butulci Kwankwaso, sun je sun koma suna yin Gandujiya, ba mu ga yadda ya butulce su ba. Kun manta cewa sakataren gwamnati aka ba gwamnati a 2015 ba dan Gandujiyan bane, ba ma dan Kwankwasiyan bane, ba ma dan ina bane. Wanda aka bayar daga baya aka zo aka bashi PPS din ba ma dan Gandujiyan bane, ba ma dan Kwankwasiyan bane. Su da suke wahala ba a mutum amfana da Gandujiyan ne, ina suka amfana? Kowa ya gani, shaida ne cewa idan ka ce bai Ganduje sai ya kifar da kai, saboda ba albarka. Kuma daɗi muke ji ma wanda ya fitarci Ganduje idan ya Kwankwasiya da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya je ya taimaki Gandujiya, shi ma Ganduje ya butulce shi. Daɗi muke ji, ya ji zafin butulci, ya ji zafin butulci. Local government chairman wanda suka je su 41 a cikin su wanda namu da suka ƙi bin Ganduje, Tilawan Gaya ɗan amana, su Abiye ɗan amana, su wannan na Madobi ɗan amana, cawun da sauransu, da 'yan majalisunmu masu amana da suka ƙi cin amana, suka ƙi butultar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shauran da suke ba mun ga yadda suka ƙare ba. Dan upkeep ɗin da ake ba a local government lokacin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, kuɗin da ake saka musu da kwangilolin da ake ci a je a fita constituency project da waye, duk ya hana su. Shekara 4 suka yi ba bambanci tsakanin ka kalli chairman da local government da kansila, ba su da bambanci, duk sun fita hayyacinsu, kowa za a gan shi ba kuɗi ba sai talauci. Wanda aka je an ba appointment daga kan PA dan 50,000 da SA dan 60,000 da senior special assistant dan 70,000 da sauran advisor da kwamishoni, sai da ya fi sama da shekara 2 yana ba su rabin salary. Daga baya ya zo ya biya su balance ɗinsu, bai ba su ba. Mu da muka riƙe amana muka zuwa da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, 'yan Kwankwasiya mun fi su kamala da kyan gani. Ni ɗin nan in gaya maka da Umar Tanko ya gasa, na fi cewa mun Ganduje da yawa kyan gani da kwanciyar hankali da lumana. To dan me yasa mutum zai je ma me za me mun da ake butulci? Me ya haɗa mu da butulci? Mu ba mu gadawa. A gidanmu da muka taso mun ga ana mun ga gida ne mai daraja, kuma sai ake mai daraja, an koya mana tarbiyya da rashin butulci da riƙe amana. Har yau kuma ita muke kai. Ni ɗin na ƙwararren likita ne, ba da wani dalili da zan je yin wani abu da zai cutar da mu. A harka a fannin likita na ƙure karatu na. A shiga aji a yi maka jaraba, na riga na ƙure. Babu wani jaraba a gaba, na zama consultant. Sai dai ka dinga bincike da research, abin da ake cewa research in kana cikin university dan ka zama professor. Abin da ya riƙe min kenan. To ina da rufin asiri na, ina da sana'ata, ina da hanyar samun abinci na da zan riƙe iyali na. Me zan je mana Gandujiya? Wanda suka je suka yi ma ba mun ga makomarsu ba. Saboda haka yan uwana yan Kwankwasiya, ku nutsu. Abin da suke so su yi shine sun yi zalunci, amma suna so kada mu an kada cewa suka yi zalunci su ɗauko wani ɗan uwanmu su ɗora masa wannan laifi.
Ba don komai ba, don su gwada kanmu. Na san da yawa 'yan Kwankwasiya sun gane ko ba su yadda ba, amma wasu watakila ba lallai ba ne, saboda kowa irin ilhama da Allah ya masa daban ne da basirarsa. Saboda haka dole ne wannan bidiyo, saboda abin ya dame ni. Babu yadda za a ce ni zan yi wani abu da zai cikin sani na, cikin hayyaci na, da zai taimaki wannan gwamnati ta Gandola, gwamnatin da kullum ana gani cewa tana zalunta wanda suke binta, wanda suka yi butulci, tana kwashe dala tana saka a aljihu, su ta basu da yunwa. Mun fi su kuzari, mun fi su kwanciyar hankali, mun fi su ƙoshi, mun fi su hali ne yadda za mu yi mu, saboda ba mu yi butulci ba. Allah ya saka ni'ima a rayuwarmu a duk abubuwan da muka sa a gaba. Ba zai yiwu ba